Daga yau ba da ka sake haɗuwa da ni ba. Ya Mu'az, ya ce innaka asa Allah talqani ba'da ami haza, ya ce daga wannan shekaran ta yiwu kuma ba za ka sake haɗuwa da ni. La'allaka an tamurra bi masjidi aw qabri. Yace ta yiwu duran da ka shigo Madina sai dai ka ga masallaci na ko kabari, sai dai ka zo ka wuce a jikin masallaci ko ka zo ka wuce jikin kabari na. Fa baka Mu'az jasha'an li firaqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu'az ya fashe da kuka jimamin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda Annabi ya ce ya tafi, dole ya tafi. Thumma altafata sallallahu alaihi wasallam bi wajhihi nahwa al-Madina. Annabi sai ya juya ya kalli garin Madina don ya fito da shi bayan gari yana mishi rakiya. Fakale ce inna aulan nasi bi almuttaqun man kanu wa haisu kanu. Annabi ya ce wadda suka fi cancanta da ni suwaye nawa? Annabi ya ce masu tsoron Allah a duk inda suke kuma ko suwaye su. Suka yi bankwana, Mu'azu ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma. Mu'azu bai shigo Madina ba sai bayan rayuwar Annabi. Ya kwanta jinya, jikin ya yi tsanani turran Alhamis. Turran Alhamis bai sake fita daga gida ba, saboda haka bai fito majalisi ba. Alhamis, Juma'a yana gida, Asabar, Lahadi yana kwanci. Litinin da safe sahabbai suna sallar asuba, sai gashi suka ga kawai ya yaye labule ya leko cikin masallaci. Anas ya ce wallahi saura kaɗan a watsi saboda murna. Ya ce mun kusa mu fitinu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin kowa hankalinsa ya tashi. Yau kwana nawa Annabi bai fito ba. Suna cikin sallar asuba, Sayyidina Abubakar yana limanci, sai suka ga kawai Annabi ya ja labule ya leko cikin masallaci, yana murmushi yana dariya, yana kallon su suna sallah. Sayyidina Abubakar da ya ga Annabi a tsaye sai ya yi baya-baya zai koma cikin sahu ko Annabi zai zo ya ja sallar. Annabi sai ce su ci gaba da sallarsu. Ya kalle su, ya kalle su, sai suke labule. Rabuwansu da shi kenan. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Ai tun da kaga Annabi ya tafi, to ka bar wani bata lokacinka, kawai ka yi aiki mai kyau. Shan magani ba zai yi maganin komai ba inda mutuwa ce. Lafiyan jiki za ka samu lafiya insha Allah, amma banda maganar mutuwa. Ai haka Allah ya faɗa lokacin da Sayyidina Abubakar ya tsaya a masallaci yake cewa wanda yake bautan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu, wanda yake bauta ma Allah, Allah rayayye ne baya mutuwa. Sai da ya karanta wannan aya, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, da ayar suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammadu ba wani ba ne face manzo ne na Allah. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce da yawa kafin sa. Afa in mata aw qutila, Allah ya ce yanzu idan ya rasu ta hanyar jinya ko aka kashe shi yadda aka kashe waɗansu annabawan Allah da manzannin Allah, in qalabtum Ala aqabikum, yanzu juyawa za ku yi da baya ku ridda ku bar musulunci. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya ce kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. Sannan ku ɗin nan a ranar alkiyama a wajen Ubangijinku masu kusuma ne. Ma'ana duka rigingimun da aka yi za a dawo da su, Allah ya bi bayansu ya yi hukunci na adalci.